بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلام ربي على من قيل له وإنك لعلى خلق عظيم، وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله بهم كافة الناس العرب منهم والعجم. وبعد، السلام alaikum al'ummar duniya, sannan assalamu alaikum ya Imam Rashid.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah. Mafiya yawa daga cikin al'umman da suke saurara na a koda yaushe ko suke bibiya na sun san wane ne, amma kuma na san akwai waɗanda suke da buƙatar su san wane ne. Ni dai a taƙaice dai suna Ismail Jibril Shu'aibu, wanda yake mazaunin garin Suleja, ana mai laƙabi da suna Al'arbani, wanda a yanzu ya ziyarci shehun malami a Sheikh Malam Abdulrashid, wato Abdulkarim, wanda aka mai laƙabi da Imam Rashid Ghana, wanda kuma a yanzu haka zan miƙa abin magana wajen shi, shi ma ya gabatar mana da kan shi, saboda na san akwai waɗanda suke da buƙatar su san da wa nake tare yau. Imam, al'umma suna sauraron ka, suna so su ji wane ne kai a taƙaice.
Na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. وبعد، ‘yan uwa al'ummar duniya baki ɗaya, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, wa alaikum salam.
Babu shakka, kamar yadda mai gabatarwa Malam Ismail Jibril Al-Arbani ya gabatar, wato sunana shine Abdulrashid Abdulkarim, kamar yadda al'umma da yawa kuma sun fi sani na da ainihin wato Imam Rashid Ghana, wanda a yanzu haka muna tare. Malam ya kawo min ziyara domin tattaunawa ta addinin Musulunci, domin babu shakka mun san a koyaushe al'umma kunnensu a buɗe yake, suna jira su ji saƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala, musamman ta hanyar Alkur'ani wanda yake mai girma. Wanda shi a taƙaice, malam na.
To Allah, alhamdulillah. Al'umma dai a taƙaice na san yanzu waɗanda suke baki ko wasu taɓa gani ba ko suke jin labari, to sun san yau da wa nake tare. Da haka Imam, yau ba wani abu nake so mu yi kaya a cikin mu tattauna ba. Ina so mu ɗauki wata kalma ce a taƙaice mu yi bayani, ko kuma in ce in tambaye ka, kai mana bayani a kanta. Mun taso a matsayin mu na Hausawa muna jin ana cewa mu'amala. Mu'amala. Shin kalmar mu'amala Bahaushiyar kalma ce ko balarabiyar kalma ce? In Bahaushiya ce, muna da buƙatar sharhin da zai tabbatar mana da cewa wannan kalmar Bahaushiya ce. Idan kuma Balarabiya ce, muna da buƙatar hanyoyin da za mu iya gane cewa wannan kalmar Balarabiya ce, sannan kuma me ake nufi da ita.
Na. Da farko dai, ita kalmar mu'amala kalma ce wadda take ta Larabci, wadda take a fi'ilinta madi, tana da mudari'i, sannan tana da masdar. Za ka iya cewa amala yu'amilu mu'amalatan, ya yi mu'amala, yana mu'amala. Wannan mu'amalatan din shine wato ainihin masdarinta. Sannan amrinta za ka iya cewa amil, ka yi mu'amala. Na farko, ita wannan kalma, kamar yadda akwai kalmomi da yawa wanda suke yare ne na Larabci wanda suke juyawa amma su zama suna cikin Hausa, wanda wannan ya saba faruwa a yarika daban-daban. Yanzu kamar misali mu ce almakashi, kaga asalinsa menene? Daga ainihin wato Larabci ne ya zama mai, ya zama Hausa, irin alkubus da sauransu. Ita ma kalmar mu'amala kalma ce ta Larabci, amma kuma Hausawa sun ɗauke ta, sun haɗa ta, ta shiga cikin yaren Hausa. Daga an ce mu'amala, Bahaushe zai wahala kuma ka ji ya tsaya wato yana tambaya ko yana so ya san menene mu'amala. Wanda a taƙaice za mu iya cewa kamar hurɗa da wani mutum, wata alaƙa ta wata mu'amala ɗin da za mu ƙara maimaitawa, ko hurɗa ko gudanar da wani al'amari musamman na rayuwar yau da gobe ta haɗa ka da mutane ta hanyar kasuwanci, ta hanyar aiki, ta hanyar zamantakewa, ta hanyar gudanar da wani al'amari, wato shi ake kira da ainihin mu'amala. Na'am.
A taƙaice kenan ita mu'amala za a iya cewa al'amari ko wani abu wanda zai iya gudana tsakanin ni da kai ko ni da wani na ko mu da wasu. Wannan abu shine mu'amala.
Na'am, yana iya farawa daga mutum ɗaya, mutum wato daga mutum ɗaya zuwa mutum biyu. Mutum shi kadai ba zai a ce wane yana mu'amala shi kadai ba, dole sai ya yi mu'amala da wa, ya yi mu'amala da wani. To daga biyun nan zuwa uku har zuwa sama, wannan ta hanyar ake samun mu'amala.
Na'am, na fahimta. Yanzu tambaya na gaba, ko kuma in ce a ƙarƙashin wannan, ina da buƙatar sanin ko muna da buƙatar sanin akwai mu'amala tsakanin mutum da kuma addinin shi?
Na, a nan ma mu'amala take. Akwai mu'amala na farko tsakanin mutum da Ubangijinsa subhanahu wata'ala, domin shi ya halicce shi, kuma akwai ayyukan da ya sa shi ya yi wanda yake idan ya yi zai biya shi. Sannan kuma akwai umarnin da ya bashi wanda idan ya bijire mai nan ma kuma zai hukunta shi. To kaga mu'amala farko kenan. Sannan akwai mu'amala tsakanin ɗan adam, mutum kenan, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi muke bi baki ɗaya. Menene mu'amalar? An turo shi ya kawo mana addini, sannan kuma an ce dole sai mun yi koyi da shi. To ko da a ce a yanzu baka ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, to amma ga abin nan, wato kundin da ya addini da shi kuma ya bar shi, ta wannan hanyar zaka gane wace irin mu'amala yau mutane, wanda Alqur'ani cike yake da wannan. Shi yasa kamar yadda zaka ji Alqur'ani ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyawawan ɗabi'u, wanda za mu ga wannan a cikin Suratul Qalam, sura ta 68 a cikin Alqur'ani mai girma, aya ta 4. Ubangiji subhanahu wataala cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kana kan ɗabi'u waɗanda suke manya-manya na girmamawa, na darajawa, wanda kuma ana samun kyakkyawar ɗabi'a ne, wato ana samun kyakkyawar mu'amala ne idan mutum ya zama yana da kyakkyawar ɗabi'a. Wanda ba shi da kyakkyawar ɗabi'a, ba yadda za a ka same shi da kyakkyawar mu'amala. To kenan kaga akwai alaka tsakanin me, tsakanin ɗabi'a da kuma mu'amala. To shi yasa wannan, to mu kuma tunda manzo Allah yana kan ɗabi'u masu girma, mu kuma an wajabta mana koyi da shi a cikin Suratul Ahzab, sura wadda take ta 33, aya ta 21: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ya zama wajibi mu koyi da shi. Kenan in za mu koyi da manzon Allah, za mu koyi da ɗabi'unsa. In za mu koyi da ɗabi'unsa, za mu koyi da me? Mu'amalarsa. In za mu koyi da mu'amalarsa, za mu kyautata mu'amala. Shi yasa ake sa mai yawa imu imu, dole za mu yi me? Za mu kyautata wa juna mu'amala. Wanda kuma Allah ya gaya mana a hanyar kyautata mu'amalar nan, wani lokacin zai zama masoyinka ne, wani lokacin zai zama mai maƙiyinka ne. Wanda yake ba masoyinka ba zai iya zuwa ya maka alkhairi. Shi kuma sakamakon alkhairi menene? Shine alkhairi, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin wato Suratul Rahman, sura 55, in muka je daidai kan aya ta 60, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Ai sakamako, wato abin kirki, kyakkyawan abu, ba shi da wani sakamakon da ya wuce kyakkyawan abu. A wajen mutumin da ya san mu'amala, yake da kyakkyawan ɗabi'a, mutumin da ya kyautata maka, dole za ka yi ƙoƙarin da kai ma ka kyautata mai. To wani zai ɗauka a'a, dole sai iya mutumin da ya kyautata maka sannan kai za ka kyautata mai. To kyakkyawar mu'amala ba haka take ba. Wani lokacin akwai wanda bakanta maka zai maka rashin daidai ne, amma kuma a kyakkyawar mu'amala so ake ka kyautata mai, saboda ta wannan hanyar watakila ka faɗakar da shi har ya gane cewa shi ma ya kamata ya canza. Wanda Alkur'ani ya gaya mana wannan, maƙiyin ma in ka mai kyakkyawar mu'amala ka kyautata mai, za a iya wayar gari ya zama masoyinka. Allah ya faɗa mana wannan a cikin Suratul Fussilat, sura 41, in muka je aya ta 34. Ubangiji subhanahu wataala ke cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Ba za su taɓa daidai ba ga alhasana, abin da yake mai kyau, wala sayyi'a, ga mummunan abu, ya zama daidai ba zai yi ba. Sai ce idfa billati hi ahsan. In an maka rashin daidai, an maka, an munana maka, amma abin da bai dace ba, to kai ka tunkuɗe wannan da abin da ya fi shi kyau. In an maka mai kyau ma, to kai kai ahsan. In an maka hasan, sai kai ahsan. Shi ne idfa billati hi ahsan. Sai ce to in dai kai haka, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Kenan kaga wanda ya zama tsakaninka da shi akwai adawa, akwai kiyayya, za a wayi gari kamar yana wani majibincin lamari, masoyi, kuma wanda yake badaɗe, aboki, da dai wasu abubuwa irin waɗannan za su zama kyakkyawar mu'amala. A tana ne tana canja mutum daga mataki kaza zuwa mataki kaza, daga mataki kaza zuwa mataki kaza. Wannan shine a taƙaice irin wato sakamakon da kyakkyawar mu'amala take ainihin haifarwa a taƙaice.
To kenan Imam, na fahimci maganganunka akan wannan bayani da ka nuna na mu'amala. Kenan mu'amala yana iya takaituwa ne tsakanin musulmi da musulmi?
Na to, mu'amala kyakkyawa ba tana takaituwa ne iya tsakanin musulmi da musulmi ba.
An gane? A Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana wannan bayani a cikin Alkur'ani mai girma, ya faɗa mana yadda ake mu'amala da wanda ba musulmi ba, musamman a cikin Suratul Tauba, sura 9, inda yake cewa: "Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka", in wani ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi kariya, fa ajirhu, Allah ya ce ba shi wannan kariya da tsari, hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji maganar Allah, thumma ablighu ma'amana, sannan sai ka isar da shi zuwa wurin da zai samu nutsuwa. Kaga wannan ba musulmi ba ne, minal mushrikina Allah ya ce, ba minal mu'minina ko minal muslimina, a minal mushrikina ƙarshe kenan, wanda Allah ya ce wato innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi, Allah ya haramta mai aljanna. Amma Allah ya ce me? Ka ba shi kariya har ka isar da shi inda zai nutsu. To kaga wannan ya nuna me? Ba iya musulmi ake kyautata wa mu'amala. Sannan kai tsaye akwai inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara tsara mana yadda za mu yi mu'amala da waɗanda ba musulmi din ba. In muka tafi kai tsaye cikin ainihin Suratul Mumtahana, sura ta 60 a cikin Alkur'ani mai girma, aya ta 8 har zuwa aya ta 9, Allah yake cewa: "La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din." Allah baya hana ku bisa ga waɗannan wanda ba su yaƙe ku ba a cikin addini, walam yukhrijukum min diyarikum, sannan ba su fitar da ku daga gidajenku ba, ma'ana ba su yaƙe ku ba, sun kyautata muku mu'amala, ba wani fitina tsakaninku da su, ba cin mutunci, ba tsangwama, ba kaza. Wa zaharu ala ikhrajikum, lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum, ku faranta musu, ku yi musu kyakkyawar mu'amala, ku yi musu abin da za su ji daɗi, shine an tabarruhum, wa tuqsitu ilayhim, Allah ce ku yi musu adalci. Kaga adalci na addinin Musulunci, daga cikin kyakkyawar mu'amala akwai adalci. Ya zama cewa mutum za ka tsaya ba tunanin ka saba addini ko ka saba kabila ko kun saba gari da shi ko kun saba kaza ko kun saba shekaru ko kun saba jinsi, ba ruwanka da wannan. Zaka duba ka ga cewar ya kamata kai mai adalci. Wa tuqsitu ilayhi. Sai Allah ya ce: "Inna Allah yuhibbul muqsitin", Allah yana son masu yin adalci. Sai Allah ya faɗi irin waɗanda ya hana ku, sai ce: "Inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din", kadai ya hana ku ne game da waɗanda suka zama sun yaƙe ku a cikin addini, wa akhrajukum min diyarikum, ko kuma sun fitar da ku daga cikin gidajenku, kai wa zaharu ala ikrajikum, ko suka taimaka aka fitar da ku. To an tawallahu, wannan Allah ya hana ku juya ku su, domin za su iya ha'intar ku a koda yaushe. Wa mai tawallahu fa ulaika hum zalimun. Amma mu'amala wadda take wato take mai da kai da mutum ku zama ɗaya, ita ce wadda take wato ta imani. Idan imani haɗa, akwai ukuwa wadda take imaniya, inda idan muka duba cikin Suratul Hujurat, sura ta 49, aya ta 10, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: "Innamal mu'minuna ikhwatu faslihu baina akhawaykum." Mu'minai yan uwan juna ne. Ikhwa kamar a ce wato wani dan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, shi ma mumini, wato imani yana haɗa alaƙa tsakaninka da mutum ta kai wannan mataki. To yanzu idan ka kalli abin, duk wanda aka ce kai da shi, in ka tuno haƙƙin wato makusanta, haƙƙin dangi, haƙƙi daban-daban da Allah ya kawo, sai ce to kuma kai da muminin nan kun zama ƴan uwa. Kenan yana nufin wancan haƙƙin gaba ɗaya da yake kan waɗancan ƴan uwan ya yi mai ya yi ihtiyadi, ya haɗa da shi, shi ma yanzu yana da wannan haƙƙin. Kaga me zai kawo wannan? Sai da kyakkyawar mu'amala. Ikhwa, duk wanda aka ce dan uwanka ne, akwai ƙoƙarin ka kyautata mai mu'amala. Wani zaka ga gari ne kawai ya haɗa, amma yana me? Yana ƙoƙarin sai ya ba da kariya ga wannan ɗan gari. Babu yan uwantaka ba komai. Wani kabila ce ta haɗa, yare ne amma garin daban-daban, amma yana ƙoƙarin wannan kabila da ta haɗa sai ya yi me? Sai ya yi ƙoƙarin ya ba da kariya, ya nuna girmamawa, ya yi duk abin da ya dace. Wani kuma zaka ga duk ba ma wannan ne haɗa ba, sana'a ce ta haɗa. Akwai irin wannan. Wani kuma mu'amala ce ta wato hanyar neman ilimi ta haɗa, amma sai aka nuna maka cewar shi imani duka ya girmi wannan. Ikhwa, sun zama ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, Allah ya ce ku gyara tsakanin ƴan uwanku guda biyu. Yadda kaga matsala za ta faru, kamar yadda ba za ka so yayanka da kaninka su faɗa ba, in ka ga mu'mini za su samu matsala, yi iya bakin ƙoƙarin ka wajen ganin ka gyara. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Ku ji tsoron Allah dan ku zama wato wanda Allah zai ji kanku. Sannan bugu da ƙari, meye yasa ɗan adam ya cancanci a yi mai kyakkyawar mu'amala kai tsaye? Saboda Allah da ya halicce shi kai tsaye ma ya ce ya mutunta shi.
Shi ɗan adam.
Shi ɗan adam. A nan ba magana ake ta musulmi, wanda ba musulmi ba, Ya abin yake? A'a, ba wannan ba ne. Wanda dama ka duba rashin kyautawa irin na Fir'auna da Allah ya riƙa kawo a cikin Alkur'ani, amma lokacin da Allah ya tura Annabi Musa da Haruna wajen Fir'auna, idan muka duba Suratu Taha, sura ta 20, aya ta 44, sai da ya ce mai faqula lahu qawlan layyinan, ku faɗa mai magana wadda take mai taushi, kar ku kausasa mai harshe, ha, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, wataƙila ya wazantu ko ji tsoron Allah. Wannan me kawai saboda kasancewarsa ɗan adam.
Na'am. Shi Fir'auna.
An gane Shi Fir'auna ba wai mumini ba ne, ba musulmi ba ne, kawai ya zama mai, ya zama ɗan adam. Saboda me? Allah ya faɗa mana a Suratul Isra'i, sura 17, in muka duba aya ta 70, ya ce wa laqad karramna bani adama.
Na'am.
Hakika tabbas mun mutunta, mun daraja, mun karrama bani adama, ƴaƴan adam. In dai mutum ya zama ɗan adam ne, mutum ne, to yana da daraja, ba ruwanka da a'a musulmi ne ba musulmi ba. Wannan daraja da mutuncin da Allah kawai ce, bai ce wa laqad karramnal muslimina ko mu'minina ba, kawai bani adama, mace ne namiji ne, ya yake, musulmi ne ba musulmi ba, Allah ya ce mun daraja shi, mun mutunta shi. To kasancewarsa ɗan adam ya cancanci a mai kyakkyawar mu'amala, ya cancanci a daraja shi, ya cancanci a mutunta shi.
Na'am.
Shi yasa hatta faɗakarwa, waɗanda Allah ya gadarwa da faɗakarwa magada annabawa su ne malamai. To tun daga kan annabi da malaman da suke bin shi, Allah ya faɗa a cikin Suratul Nahl, sura 16, aya ta 125, ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Na'am. Na'am.
Hatta wa'azi zaka yi, san hanyar da zaka bi ka fahimtar da mutane. Ba yau ka zo ka zauna ka danna wannan ashar, gobe ka zo ka zauna ka kala wannan sharri, jibi ka zo ka zauna ka juya maganar wannan, ka san ga abin da yake nufi, amma saboda me? Saɓanin fahimta, saɓanin ƙabila, saɓanin gari, saɓanin kaza, wannan ba zai baka dama ka mai adalci ba. Babu shakka baka fahimci hakikanin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗauke da shi ba.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice.
To malam, ni sai na ji ka samu wata 'yar tantama zan ce ko wani ɗan kokwanto.
Na'am. Na'am.
Wannan abun da ka faɗa sai na ji na samu natsuwa na gamsu.
Eh.
To amma tantamar da nake da ita ita ce, a cikin kyautata mu'amala ko a cikin kyakkyawan mu'amala akwai kuma abin da malamai suke faɗa kan cewa idan a misali yanzu ba san hawa ban san sauka ba, ka ɗauki hannu ka mare ni kawai ni zan tashi rama.
Na'am. Eh.
Ko kuma irin a ce dai wai in ka mun kanka ni zan mana itace ko kuma wani abu.
To, eh, zan ba da itace.
Yanzu wannan yana daga cikin mu'amalan ko baya daga ciki kwata-kwata?
To, a wani ɓangaren zai iya shiga cikin mu'amala.
To.
Abinda kamar yanzu wannan aya da muka kawo ta 125 a cikin Suratul Nahl, in ka ƙara aya ta gaba, wani lokacin suna ɗaukan wannan aya shine wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi.
Na'am.
Duk lokacin da aka yi mutum wani abu misali, wato halal ne a gare shi ya rama da kwatankwacin wannan abu, amma sai Allah ya ce in yayi haƙuri, wa in sabartu lahu khairul lisabirin.
Na'am.
Wasu kuma suna kan hujja da Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, amma dai duk irin juyin da za a yi zaka samu wato yafewar a gaba, sai da ce fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Na'am.
Wanda ya yafi, ya kau da kai, ya gyara, to ladan sai yana wurin Allah. Shi yasa abin da aka fi so shine dai mutum ya zama yana da kau da kai, yana da yafiya, yana da ainihin wato yin abin da ya dace, yana da haɗiyewa, yana da kaza. Sai dai in ya zama ba mafita, akwai wata maslaha a cikin hakan, to kuma dan ya ɗauki mataki ta hanyar da ya dace, wannan ma akwai hukuma wato da mutum zai bi hanyar da za a ɗauka mai matakin da ya dace, ba wai shi ya ɗau doka a hannunsa ko ya karan tsaye ba, wanda hakan yana haifar da fitintunu masu tarin yawa.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice.
To alhamdulillah.
Na.
Ina ganin Imam, saboda ziyarar ta bazata ce ban sanar ba, ba a san kuma da zuwa na ba, ina ganin ya kamata in taƙaitu a nan.
Na. Na. Gaskiya ne.
Sai dai al'umma zan ba ku haƙuri. Na san duk wanda ya ji wannan gwalagwalan maganganu da suke fitowa daga bakin Imam, to zai so a ce time ɗin ko lokacin da aka ba Imam ya fi haka.
Na.
To amma uzurin da zan ba ku shine ba yau kaɗai ba ne za mu haɗu da Imam. Mun za mu ci gaba da haɗuwa da shi kenan.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da na samu dama na yin tafiya irin wannan, to insha Allah za mu haɗu kuma za mu tattauna, za mu samu matsala wacce take da buƙata da mutane su samu waraka a kanta, insha Allah mu tattauna.
Na. Na.
Kun san abin da karin maganan Bahaushe ke cewa, wanda ya saba cin aya wata rana sai ya ci tsakuwa.
Gaskiya ne.
To insha Allah wanda ya saba tafiya iri na, to dole sai na ci karo da kai.
Ƙwarai da gaske.
Wanda kuma ya saba bibiya na, to insha Allah shi ma zai ci karo da kai.
Gaskiya ne.
Imam, ya kamata ka ja hankalinmu akan wannan mu'amalan ko da na minti 2 ne kaɗai.
Na. To a ƙarshe abin da nake so in faɗa a dunkule shine ita kyakkyawar mu'amala, kamar yadda muka kawo misalai a baya, Umarni ne na Allah, sannan tana haifar da alkhairai masu tarin yawa. Domin sau da dama za ka samu mutane, akwai waɗanda suka musulunta ta hanyar kyautata mu'amalar wasu wanda suke wato tare da su. Wani za ka samu duk wa'azin da ake yi na duniyar nan ba shi ne ma ya sa ya fahimci addinin Musulunci ba, ba shi zai sa ya fahimci Alkur'ani ba. Mu'amala ta yau da gobe, ya ce ya yi mu'amala da wane, ya gane mutumin kirki ne, wane yana da amana, wane yana da gaskiya, wane yana da tausayi, wane yana da daraja mutane, wane yana da kaza, wane yana da hikimar ɗora mutane a hanya, wane kaza kaza ne da sauransu, wane na da adalci. Wannan shi yake sa sai ka ga mutum ya fahimci da'awa ta addinin Musulunci kai tsaye, sai ka ga bai ma san lokacin da zai narke ya shigo ya zama duk abin da za a yi ana yi da shi ba. Amma idan ya zama akwai tsana, akwai musgunawa, akwai munanawa, akwai munanan ɗabi'u, akwai raini, akwai cin mutunci, to wani ko yana so ya zo kusa da kai ba zai iya ba, ballantana ma a waye gari ya fahimce ka, ballantana ya karɓi sako kuma ta hanyar ka. To wannan shine abin da mutanenmu da yawa suka rasa, wanda shi ke kawo naƙasu a ɓangarori daban-daban na tafiyar da al'amura. In dai mutane suka fahimci wannan, babu shakka an fahimci al'amura wanda suka masu kyau, kuma za su taimaka wajen ɗora mutane a hanya da kuma bunƙasa wato ci gabanmu, musamman ma ta fuskar shi addinin gaba ɗaya.
Insha Allah.
Na'am.
To alhamdulillah. Imam, Allah ya saka da Kuma kun dai ji irin maganganun Imam, wanda kowace ƙwaya ɗaya mutum ya ce zai ɗauka ya sajjala ta a cikin rayuwar shi, to ina ganin zai samu alfanu fiye da yadda za mu ji zai masa.
To amin summa amin.
Don haka kuma ina so mu yi amfani da wannan dama ta yaɗa kyawawan mu'amala a tsakaninmu da al'umman da muke makwabtaka da su, ko muke kusa da su, ko muke mu'amala tare da su. Imam ya tabbatar mana da cewa wannan ɗabi'u, ko kuma in ce wannan kyawun ɗabi'un, asali tsakanin halittarka da Ubangijinka ne. Na biyu, tsakanin wato kai karan kanka da kuma addininka ta hanyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi an siffanta shi ma akan cewa shi yana da ɗabi'u kyawawa, wanda kuma ba za ka san hakan ba sai ka bibiye shi ko ka makwabce shi ko ka zo inda yake. To ba kuma inda za ka je ka iya haɗuwa da shi face ka ɗauki littafin da shi ya rayuwa da shi, wato ka dinga karantawa ko kuma kana jin maganganun malamai.
Gaskiya ne.
Na haka ina ganin da wannan abubuwa guda uku da muka rubuta wajen Imam, za mu gode ma Allah, Allah kuma ya haɗa mu da Imam gaba, Allah ya sa mu samu dama.
Amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.